Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu a manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara fitowa karo na biyu inda ta mayarwa da wani malamin Izala zazzafan raddi a sakamakon fitowar da malamin ya yi, ya gaggaya mata baƙaƙen maganganu sakamakon fitowarta na farko da ta yi, wanda ta fusata ta faɗi maganganu ga malamai, ga 'yan Izala gaba ɗaya, a sakamakon ƙarar da iyalai da almajiran Albani Zaria da Sheikh Jafar suka kai Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, inda ta kai ga an yi wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani abin da bai dace ba na cire riga da ya aka yi masa bidiyo, wanda aka fitar da bidiyon ba bisa yaddarsa ba, ba bisa ƙa'ida ba, inda wannan ya ba ta haushi ta fito ta faɗi maganganu a kan sai sakamakon Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi magana ne game da cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jafar ɗinwa Albaninwa. Wannan ne dalilin da ya sa abin ya ɓata Sayyida Sadiya Haruna rai mutuƙa gaya, inda ta tabbatar da cewa yaya za a yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama dan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya faɗi wannan magana za a zo a cire mai riga yana malamin addinin Musulunci, inda ta maimaita abin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya faɗa. Ta ce in an isa, in sun isa, su duk malaman Izala da ɗalibansu, in sun isa su fito ita ma su kai ta kotu. In dai akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wallahi ranta fansa gare fansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga shi wannan malami ya fito ya mata raddi sosai, wanda in Allah ya yarda yanzu aka biyo mu a wannan tasha mai albarka za a ci zazzafan raddin da ta mayarwa da wannan malami. A yi sauraro lafiya.
So, ‘yan uwa da abokan arziki, ku yi haƙuri, this is the last video da zan yi akan wannan magana. Magana ce daman da na yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san zan samu wannan sukan wasu jahilai, na san za su je su kafa hoto na kamar yadda na gani wasu suka fara kafa hoto na suna zagi na, suna ci min mutunci. Babana, tun kafin ka zage ni dubun ka sanyi, kuma na san ka a TikTok for a very long time. Na san ka, kana so ka zama celebrity dole, kana so ka zama malamin dole. Babana, I will never give you that popularity that you are looking for. Ka kafa hoto na ban hana ka ba, ka zage ni ban hana ka ba, amma kar ku manta fa ina kan bakana akan manzon Allah za mu take duk ɗan kutumar bura uba. In dai akan manzon Allah ne, zan kara faɗa kuma in maimaita, akan manzon Allah raina fansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi baka kai in faɗa ka faɗa ba. Sannan ka zo ka aje wani gemu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ka je ka ma yan matsala ta yan anguwanku wa'azi, ko ka je ka ma yaran unguwanku wa'azi. Yan iska masu ci da addini, yan bura uba, kun iya tozarta mutum. In an zo hidiman annabi ku ne zero, amma gurin tozarta mutum ku ne a gaba. To wallahi tallahi ku sani, duk mutumin da zai ƙalubale ni ko ya ɗauka hoto na ko ya ci min mutunci, I will never respond to him. Kuma kalma na daga nan har in koma zuwa ga Rabbana, kalma na na nan, raina fansa ne ga manzon Allah, kuma za mu take uban kowaye akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banza kawai, wai ka kira kan kawai malami a TikTok, ka zo ka kafa hoto na kana menene? Do you want me to call your name? I will never give you that popularity that you are looking for.
Alhamdulillahi, masha Allah, wannan shine zazzafan raddin da Sayyida Sadiya Haruna ta maiwa da wani malamin Izala a sakamakon maganganun da ta yi na farko da ta yi akan abin da aka yi wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wanda ta ga abin ya wuce gona da iri akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wa malamin addini, limamin masallacin Juma'a mai magoya baya da yawa irin wannan, ta kasa jurewa ta fito ta yi raddi ga malaman Izala da ɗaliban Izala sosai, wanda ya kai ga shi wannan malami ya fito ya yi wannan abu da ya yi mata wannan raddi da ya yi, wanda ga shi an ga yacce ta fito ta mayar da martani. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don amfanar al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.